Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, menene fassarar mafarkin zugar jigo?
A Shafin Gani Anabulsi ya fassara mafarkin gugar jigo a cikin littafin sa Taɗiro, mujalladi na farko, shafi na 362. Babu nuni, babu da yake magana akan harfin nuni. Zan so a ce dan wasu na san ban san jigo ba, zan so a ce na ɗan yi bayani, na kutsa wani fanni da ake ce ma kamar wato noman rani da Hausa. Idan ana noman rani akwai wani abu da ake ce ma jigo. To idan mutum yana son ya fahimci jigo, wani abu ne da ake yin ban ruwan rani a irin wato rijiyoyi wanda tona su ake a cikin yashi, ba wai rijiyoyi da ake ginawa ba. To wannan gugar jigo ɗin ita ake magana a kanta. Sheikh Gani Anabulsi ya ce duk wanda ya ga ya yi mafarkin gugar jigo, wani hadimi ne, ma'ana mai yin hidima a ɓangaren ofis ko cikin gida ko na makamancin wannan, za a haɗu da shi. Kuma yana kiyaye dukiya da kyau, kamar yadda jigon nan mun sani wani icce ne ake samu can wajen gindinsa da kauri, can wajen kansa ba ya da kauri. Can wajen kan nashi nan ake sa gugar jigo, can kuma ƙasansa sai a samu ƙasa mai nauyi a sanya, saboda in ka zo kawai da ka ɗan danna shi zai ɗago gugar ya ɗago. Saboda haka wani kadimi ne mai riƙe dukiya, mai riƙe amanar dukiya za a haɗu da shi. Kuma lallai haƙiƙa mafarkin gugar jigo yana nuna cewa akwai intiƙalul ahwal, ma'ana ciratar al'amura, in ma dai mutum yana cikin wadata ya talauce, ko yana cikin talauci ya samu arziki. Kamar yadda gugar jigo idan ta lalace, to wannan abin da ake ban ruwan ƙonewa zai. Idan ta gyaru, za a ɗebo ruwa da shi, za a ba ban ruwa abin da ake mata ban ruwa. Allah shi ke da sani akan wannan.